Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta leƙo ta koma kashi na 28. Amma ta share mu, kuma duk wannan zaman ba wanda ya san aurenta ya mutu kuwa, har da Suwaiba, dan ban faɗa mata ba. Duk kauɗi na a haka muka zauna. Sanda rayuwar ƙauyen ta wasu nusu zafi, sai yake zuwa kasuwar ƙauye sare-sare, shi ma ne kutun kutun na hana. Da na ga haka sai na ɗauke kaina a kansa. Kwatsam watannin baya sai kawai na ji ana cewa ya tafi birni neman aiki da takardun ɗan uwansa. Nan da nan na tashi hankali na, ni iya abin da zan iya, amma bai dawo ba. Har wajen wani malami na je amma ba a samu nasara ba. Abin da ban sani ba, ashe Kulu magani take ta wa 'ya'yanta. Bayan tafiyar Mariya ganin dan uwanta, sai ne masu abin da mama za su yi sha'awar dawowa su zauna a can su sha wahala, don na samu labarin cewa dan uwanta ya mutu ba ma su haɗu ba. Kuma na ta bin mutane ina bata su cewar sun tafi karuwanci. Ni da Suwaiba wannan abu sai muka mai da shi tamkar sana'a. Ana ta haka kwatsam sai ga ta ta dawo, kuma a nan Kulu ta dage sai ta koma ɗakinta. Duk abuna haka ta maida ta ɗakinta. Ga matar Sunusi ma ban bar ta ba, ita ma ina ta mata mugun mugunta, don ko rubutun naƙuda da aka ce na mata ƙi ne, sai da aka daɗe sannan na zubo tawada a ruwa na bayar aka kawo. Kai ni fa duk wanda ya danganci Kulu bana ƙaunarsa. Hakan yasa bayan komawar Mariya ɗakin ta sai na baza ma wurare ina neman wanda zan haukata Hamza. Na bazama neman magani wanda zan haukata Hamza kuma na mai kurciya ya bar wannan yankin duka. To da abin ya cira sai kawai Suwaiba ta zo min da maganar ta samu wani wuri mu je. Dan na bi ta muka je, sai aka ba mu wata sanda aka ce a duke sa a kansa, to fa zai yi hauka da yan kwanaki kuma mutuwa ma zai yi duka. Muka zo gida da wannan sanda, amma na rasa ganin Hamza. Ashe magani suke masa, shine ba sa barin shi fita. Kwatsam na dawo daga wani ƙauye sai na ga Hamza a wani ɗan surkuki nan bayan mu. Gashi dare yayi sosai, sai kawai na ɗauko sandar nan na buga masa a kansa. Dama da ita nake yawo duk inda zani. Bayan na duke sai ya faɗi, sai na buya wurin ina jiran na ga ya tashi a mahaukaci, amma shiru. Kwatsam sai na ga wani ya biyo wajen yana haske haske, sai na buya, ban sanya aka yi gansa ba. Waje zai ɗauke shi na ji an cije ni a kafa. Hakan yasa na yi surkuku, sai kawai na ji an yi harbi wajen, na yi yunƙurin gudu amma sai da aka same ni da harbin a kafa. Gaskiya na aikata abubuwa da yawa ga Kulu, sannan na haukata Balele ya bi duniya. Wannan yar Samariya kuwa har kogi na jefa ta, amma yarinyar kamar takarta haka ta yi wani su ta fita can ɗayan ɓangaren. Na sha bata abin da zai sutar da ita amma mukus cikinta kamar lahira, komai ta ci ya tafi kenan. Bayan sheganta ta da ta yi tun tana ciki, sakayyar da na gani ita ce 'ya'yan da nake so na Suwaiba kaf ba na gari. Yanzu haka ma kaf sun shiga duniya, Zakiya ce kawai ta rage. Yanzu ma niyya ne na gudu don kar a kama ni. Kuka sosai ake yi wurin, don tabbas na biyun wannan rashin imani sai an tona. Ita kanta Suwaiba sai yanzu abin na malam ya ƙara bata tsoro, dama haka yake. Ya MJ kamar ruwa ya cinye sa, juyowa ya kalli Kabir. Kabir ga ubansu barista fagun makirci da rashin imani. Kai kawai ya girgiza. Zakiya ma ba za ta shiga duniya ba ne saboda ba yar waccan makirar bace, ta Inna Kulu ce ta sata. Kaka iya kai da ita za ku ga sakamakon ku. Ya miƙe. Mama ku daina wannan kukan, mama kula, mama Kulu. Maganar wannan mutumin ma ba shi da amfani saboda ina ganin sanda ake raba imani yana bacci. Kai Halifa maza tafi gidanku ka kwaso kayan ku, ina ka kwaso kayan ku iya na sawa ka zuba a mota. Inna ɗebo kayanki. Baba mu je ka shiga mota, ba mu da wurin zama a gidan nan. Bai gama magana ba sai ga wani mutum kafa a ɗaure hannu a ɗaure ya shigo, ya yi fitu-fitu kamar ya yi faɗa da kura. Da sauri Kabir ya zabura. Alhaji mai damfara ya sheƙe da dariya. Da sauri malam ya kira sunansa dan uwana. Ya MJ ne ya kalle sa, shine dan uwan naka dama? Kai ya gada. Kabir ne ya ce gaskiya kun shiga uku, to ashe ku din kun cuci bas ne, shi yasa Allah ya jefa ku tarkon sai ya harbe muku kafafu. Madalla, sai ku zauna ku ba juna labarin cewa kun haɗu da tsautsayi hannun mutum guda, gashi za ku zama guragu. Inna ce ta fito da jakarta ta kalli matan gidan. To bayan Allah mu dai Allah zai mana ɗagawa sai wata rana. Gidan na bar muku, sannan kayana ma na bar muku, har na gidan Sunusi da na gidan Mariya duk ku je ku kwaso. Kai kuma malam Allah ya maka abin da ka mana. Ta samu gaba ni da Zakiya muka fita. Biyo mu suka suna mana fatan alkhairi su malam sai ido. Muna fitowa muka tarar Halifa kaf ya loda kaya a mota, har na gidan mama da namu na ciki. Kowa ya shiga mota. Halifa ne ya fito ya karasa gun malam ya kafa mai kozo aka ya dawo ya shige mota. Sai sannan malam ya rushe da kuka yana kallon motocin suka ɗaga. Sai da motoci suka hau titi tukunna muka daidaita kan kafaɗarsa. Na kwanta da kaina ina murmushi. Shafa fuska ta yi, ya dai kanwar yaya ta? Ba komai yaya, ji nake kamar an sauke min wani katon dutse a kaina. Na gode sosai yaya, Allah ya biya ka. Kar ki damu kanwata, komai nawa naki ne.
Tafiyar bata yi nisa ba ne bacci har muka je ban sani ba. Jin ana sosa min gida yasa na buɗe ido na an zo gida. Tashi ne ina murza ido, amma mun yi sauri yaya a ganin ki ba bayan kina ta bacci ina zaki san an daɗe ko ba a daɗe ba. Dariya ne muka fito wani katafaren gida na gani na ban mamaki. Wow yaya, amma gidan nan yayi kyau, na waye? Na mama ne. Shagawa fuska ne kai yaya, amma a nan za mu zauna a kan wata nan ba namu ba ne, ga namu can inda muka bari, ni bana son gidan duhu. Baki ya kama, ina ne kuma gidan duhu Majad? Baki na dafe, dariya na zuwa min. To ba kai ba ne kawai gidan wani irin gini shine tuntuni na sa masa gidan duhu. Ai ko baki komawa gidan haske sai na zama a hasken ni ba. Kai yaya, yanzu a duhu kai kake dum dudun ma kuwa? To yaya mai ya kai saka wannan gida ne, kai saka wannan gida ne wai. Inna ta katse min magana ta. Eh mana inna, mu shiga harabar gida ki gansa sosai. To shikenan mu je. Gaba na bisa a baya har tsarabar gidan komai yayi gidan ya sha fenti. A nan ya birki, mama ga ɓangaren kinan, ya nuna babban flat da ke gabansa. Kai Muhammad, gida na fa akwai kayana ciki. Ai na yi zakar gidanki mama, duk wani abu mai muhimmanci in kin shiga nan za ki ga shi. Ya dariya, girgiza kai ta tana murmushi. Inna ya kalla, inna ga naki can, ya nuna gefenta yana dariya. A gidan nan akwai tsaro, akwai masu aiki, don haka kowa ya huta, Allah ya kare mu. Kowa kasa magana ya har baba sai washe baki suke suna amin amin. Inna da Zakiya kuwa ai sun fi kowa murna, sai shata ta addu'a suke. Gun kawu ya dawo, kawun kai kuma ka koma can inda kake da zama shine naka. Wani irin sauri ya kalle sa. Kai Muhammad haba, ai wannan yayi girma bai yi ba kawo, ka ga fa Khalifa a gaban ka, ba komai ga direba can ka je ya kai ku, kowa ya san mazauninsa, kowa daga ba kowa ya san mazaunin kowa daga baya. Yau ranar sallah ba gidan nan za a zo a yi ba. Allah ya maka albarka Muhammad, ya biya ka da abin da kake nema. Amin kawu. Baba bismillah mana ku shiga ciki. Inna mu mun wuce gidanmu sai gobe. Na juya da sauri na bayan su zan yi magana kenan mama ta zuban harara. Ba shiri na shiru kamar ta san zan zauna nake shirin tambaya. Sallama na wasu inna muka shiga mota, haka masu kawu. Tunda muka taho yake kallo na duk sai na tsargu, wato na shiga hannun mutumin nan zan yi bayani don wannan kallon da zarar mun haɗa ido sai na jiyar a jikina. Gidan ne ya bani mamaki ganinsa da farin fenti sai ɗaukar ido yake. Ana gama fakin na fito ina kallon gidan, hannuna ya kama muka shiga ciki. Komai sabo, komai kyau ne a gidan. Ƙofar glass ta falo ya janye muka shiga. Zuke ta ya ja labulen ya rufe ƙofar kamar babu ita a gun. Wucewa na niyyar yi ya riƙo hannuna ya janyo ni baya. Jikinsa na fada ina murmushi, hijabin ya tattaro ya jifa da shi. Sumbatar wuya na ya shiga zuwa bayan kunne na yana wani irin numfashi, nan da nan ya ruɗe jijiyoyi jiyo ni cikin zafi ya zafin nama ya ɗora bakinsa kan nawa, wani irin sumbata ya shiga yi mini. Lumshe idanu ne abin da yake min a jikin fata ta yana ratsa ni, zip ɗin rigar ya ja. Farin ciki sosai ya tsinci kanshi jikin shi ya ɗora ni ya rungume ni kankan. Kiran sallar la'asar da aka yi ne ya sa shi tashi da ƙyar da ƙyar. Juya ne ya kwantar ya gyara min rufa ya je wanka ya wuce masallaci. A falon ƙasa ya samu Kabir yana jiran sa. Boss, an kawo kuɗin nan, ku zo mu lissafa. Me za a lissafa? Kuɗin mu na boss. Kai dalla malam ƙyale ni ka je ka aje. A'a boss, ka zo dai ka gani. Bai ko kalli briefcase ɗin ba ya wuce. Boss, boss. Kai Kabir, dalla malam riƙe na bar maka, maza je ka nemo aure. Gaye ana ta yi babu kai. Ya wuce abinsa. Sakato Kabir yayi da cika a hannunsa, ya san boss baya wasa, yanzu da gaske yake ya bar mai wannan kuɗin. To ai ya san in aure zai yi yana da ma wanda zai aure, yana da na auren mata takwas tara in yayi niyya. Zama yana murmushi, kana da gaskiya boss, ana ta yi babu ni, tabbas zan yi aure kuma da waɗannan kuɗaɗen masu albarka. Ya miƙe ya nufi ɗakinsa da kuɗin. Bacci ya same ni ina yi hajaran majaran, wai mutumin nan madadin ya tashe ni ne sallah kawai ji ne ana shafa ta kan na yi wani motsi ya kai karainaye ni da ruhinsa da wata zazzafar soyayya tuƙin juya baya. Ban san na kuma mallaka haƙƙinsa ba yayi, ban san na kuma mallaka haƙƙinsa ba yayi yanda yake so duk da na gaji. Shi ma na hankali ya sannan ya min wanka, alwala ma sai da na hana sannan ya bar ni. Ina idar da sallah ta ya zo ta bayana ya zauna ya kwantar da ni a jikinsa, yi mana addu'a honey kanwa. Dariya sunan ya bani. Kai kawai ya girgiza yana sumbatar goshina. A duniyar nan Majad babu sunan da ya dace da ke, sai dai na faɗa iya na baki na kawai don karramawa, amma sunan da ya dace da ke Allah ne kawai ya sani. Har cikin zuciyata na ji waɗannan kalaman kuma na ji daɗin waɗannan kalaman kuma na aminta da su don cikin tsakiyar idanuwa na haka ya iya abin da ke zuciyarsa. Sai rungume hannayensa ne a ƙirjina. Ai kai ne mai wannan matsayin mijina, Allah ne kaɗai ya san waye kai, shi yasa zan dawwama gun maka addu'a. Allah ya tabbatar da zuciyarka gun aikata alkhairi a kullum, ya tara maka alkhairi a can madakata. Lumshe idanuwansa yana murmushi mai shiga zuciya. Ban yi motsin wani abu ba.
Ya na ji ya min wata irin runguma, ina ƙaunar ki kuma zan yi ta ƙaunar ki har bayan mutuwata. Da Allah ki haifa min baby mai irin halinki kamar ki, dan na san ita ma mijinta zai yi alfahari da ita kamar yadda babanta ya yi da mamanta. Amin, Allah ya ba mu mai albarka. Wani irin dare muka gudanar mai cike da abubuwa masu tsayawa a rai. Soyayya ce na ganta zalla mara mis, wanda in dai mutum ne dole na san samun matsayi mai girma kun wanda ya nuna min ita. Dan haka ban bar sa ya yi shi kaɗai ba, duk inda ya biyo ina yi da shi. Bari mu koma inda ake yin ta. Saira, wai mai ke damun Isha ne? Duk ta bi ta lalace, kullum cikin damuwa. Na yi magana, na yi magana, na yi magana, na yi magana, abbanta ma yayi amma ta ki faɗar matsalarta. Haka ne sai da in kin sani faɗa mana. Abban ma yayi magana. Wallahi dai momi, Isha soyayya ce ta sa ta a gaba, amma ko sanin sama bata yi ba. Soyayya kuma? Saira, waye saurayin? Muhammad Jabir da Zau. Wani wawan kugi cikin Alhaji Sani mai agogo ya miƙe tsaye a fusace, sai da suka tsorata masifa ya fara. Wannan ɗin iskan yaron take so dama a kansa take wannan abun. Fu ya wuce ɗakin ta yana tafe yana masifa. Kallon juna momi da Saira suka yi, suka tashi da hanzari suka bi bayansa. Yana banka ɗakin yaga duk an liƙa hoton nasa. Biye ya fara baro su yana yagawa. Ke banda ma shashanci, maƙiyin babanki kike so, mai son ganin bayan babanki kike hauka a kansa. A fusace ta miƙe, an so shin daɗi, ina ruwanka da ƙiyayyarsa da kake kuma ya ga bayan ka sai mai babu ruwana, son sa nake ina yi kuma har na mutu shi ma sai na aure shi. Ta wuce shi ta fita kuma bin bayan ta yi. Ai kuwa sai dai ki mutu, dan in ya san yar waye ke sai ma ya kashe ki da kansa. Ya kashe ni mana, meye damuwarka? Ta fisgi ɗin motar ta fice da sauri, sai da ta bi bayan ta dan ta san halin ta tsaf in ta ɗau zafi. Kallon sa momi ta, haba Alhaji, maimakon ka ji daɗi ta samu inda zaka juya kai kanka, ka ji daɗin ta samu inda zaka juya kai kanka ba ma ita ba. Hutu fa, hutu fa kika ce, to wallahi sai dai ta mutu bata huta ba. Kuma ki ja mata kunne kan wannan shegen yaron, sai na tsine mata. Ya fice shi ma kamar zai tashi sama. Tsaki dai ta wuce ɗaki da ƙudurin da kanta za ta taya yarta neman MJ. Ai gara shi sau dubu da kowane mai kuɗi da zai nemi auren yarsu, sai dai in ya kore su gaba ɗaya daga gidan. Ta wuce ɗakinta. Ku ji aikin banza, shashashar uwa kawai, tana ganin yarta tana wa ubanta rashin kunya, madadin ta ci ubanta wai sai mata wani tsaya bin bayanta. Suna fita suka shiga mota ta yi wucewar ta makaranta duk da bata da lectures. Yau ziyarar gida biyun suka kai prison. Abin mamaki yaran sun yi shar da su, sun kaɗa kumatu, ga wani gashi mai kyau da suka haɗa a fuskar su, saɓanin yadda aka ce za su fuskanta a kotu. Sun yi tunanin za su zo su gansu a kanjami. Wuri na musamman aka ba su suka zauna, sannan aka aje aka je aka zo da su. Suna shigowa Yasir ya nufi momi da gudu ya rungume ta, ya fashe da kuka. Dan Allah momi ki yafe min, wallahi na yi nadama har zuciyata, ki yi haƙuri bisa abin da na yi miki, wallahi ba laifi na ba ne, dan Allah momi. Ya zame yana riƙe kafar ta, dago shi ta rungume sa. Allah ya maka albarka Yasir. Haka ne ya faru da Dalin Fawas, kuka sosai yake yana neman gafarar mahaifiyarsa, haka ma kannansa dan sun tare komai, amma sun tun tafiyar 'ya'yan suka nutsu. Abin mamaki sun ki kula iyayensa maza, dan da barista ya ƙara su ya taɓa shi ture sai ba ruwanka da ni daɗi, duk kai ne silar komai, kuma a yanzu na san dukkan sirrinka da kake ɓoyewa Allah ya kama ku da kansa. Wani mummunar faɗuwar gaba ce ta riske shi amma ya kasa magana. Haka ma ya sarƙi madadinsa to ba dafa bayansa akai. Sakin momi ya juya, Salima ce take kuka ita ma take kuka, ita ma ta rungume, suka rungume juna suna kuka. Dago ta ya share mata fuska. I'm sorry sis, na san baki san daɗin zama da ɗan uwa ba, amma na miki alƙawarin muddin na fito to sai kin gaji da zama da ni. Ba kuma buris, yaushe zaka dawo? Yau zaki tafi da yayinki Salima. Suka ji an faɗa suna juya suka yi arba da MJ tsaye cikin suit ash, ya sha bakin kwabashu da bakin glass, gashin nan sai ɗaukar ido yake. Da sauri Salima ta taho da ta rungume shi. Yaya Muhammad, dama kai ne ka zo zaka fidda shi? Daga ta sama, eh my little, na zo na fidda kanina ne. Aje ta ya ƙara sa gun momi ya rungume ta. Momi na fatan kina lafiya.